To ai da farko dai muna gode wa Allah. Duk ramin muguntar da zaka haƙa, ka haɗa shi daidai ƙorinka, wataƙila kai zaka faɗa. Yanzu ga Ganduje ya gama haƙa ramin mugunta iya inda zai iya, iya ƙarfinsa. Yanzu gashi Allah ya ka lokaci, Allah ya ka zamani, Allah ya ka yanayi wanda Allah ya ka ƙarshen siyasarsa. In an maka ambasada, ai korarka akai daga ƙasa. Ina roƙon mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, yawa Allah yawa Muhammadu manzan Allah ya kai Ganduje Sudan. In zai tafi Sudan kuma a haɗa shi da iyalinsa katakaf, kar a bakko ɗaya. Duk abin da zai same su na alheri ya same su a can.
Alhaji Nagodo, ana ganin komai gogewa ake dubawa.
Eh.
Mutumin nan fa, wannan lecture ɗin nan fa ya taɓa.
To ai tsaya dan Allah ka tsaya, ai na fi shi gogewa. Idan har za a zo a buga zaɓe, na ji ana masa gori a jihar Nasarawa. Gandujan nan bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci lokal gamman ba, ya tsaye da ɗansa ma ya kasa cin zaɓe. Barau ma
Kai me kai?
Na yi atse makabarta, na yi takarar ciyama, shi da duk alfarma ake masa, duk abin da aka yi wa Ganduje alfarma ce. Mu kuwa aiki muka yi, aka ga aikinmu, shi yasa aka yi mana abin da aka yi mana. Amma shi me aka yi ma banda gulma? Duk abin da ya ana zargin gulma ce.